Salamu alaikum. Ya Malam Hassan. Ya na ga yau dai tun a can wajen kai na hango ka wannan ga kuma majalisar bakuwa. Ya aka kuma?
Wallahi na kira ka ne dama saboda wasu abubuwa ne suna faruwa a
To, kamar me da kuma me kenan?
Wannan abin da suke faruwa a cikin gari. Yanzu ya kai yanzu ba wanda zai gaya ma wani ya ji. Kuma wannan ba komai ya jawo wannan ba. An kauce wa kiran jagora. Ga abin da malam ya ce mu bi, to amma kuma sai aka kauce aka bi wani. Wanda sam ba haka ya dace ba. Lokacin da Saidi yana cikin can cewa jagoran mu ɗaya ne, kuma mu duka ra'ayin mu ɗaya ne. To ya kamata yanzu ma da baya nan a ce tsintsiya maɗaurin ki.
Gaskiya Malam Hassan, ni ma dai kamar ka san wannan abin yana ci min tuwo a ƙwarya. Saboda me? Yanzu hatta kai mu da kanmu ma ba mu ƙyale kanmu mu a tsakaninmu, 'yan struggle suna zagin masu addu'a. 'Yan addu'a su ma ta kai yanzu suna zagin 'yan struggle. Wannan yanzu gaba ɗayan ma hadafin mu ƙwara ɗaya ne, shine jama'a dai su fahimce mu.
Yanzu ta kai ga cewa yanzu 'yan uwan yanzu su da kansu suna zagin juna. Especially ma yanzu struggle ɗin da ake yi. Yanzu idan ka ga mutum ya je struggle, wani tabbas tsakani da Allah ya je ne fi sabilillah. Wani kuma kawai ya je ne don ya kalli me ake yi. Wani shi kuma kawai ya je ne don ya muzanta, ma'ana ya rinƙa zagin manya-manyan malamai.
Gaskiya dai wannan abun dai har kamar A ya Shehu.
Ah, Malam Ali. Malam Hassan.
Ya Malam Ahmad.
Ya wuce a majalisa.
Ya jin daɗi.
Ya jin daɗi yana gun.
A ku dai.
Na ga ku kamar
Shi yake da iko kan kowa jalla Rabi ban basira da hazaka dan nabi ya
saboda daga zuwa na ga alamar da magana Lallai za ka iya fahimta.
Saboda ka san yanzu da jagoran komai yanzu ya taɓarɓare. Yanzu ba ka iya ka gaya wa mutum gaskiya.
Ai wannan musamman ma idan ka duba ta fuskar haɗin kai, yanzu komai ya lalace, ya cakuɗe.
Wallahi abin haka yake. Amma abin ba ƙaramin abin mamaki ba ne. A ce jagoran ku ya sanya muku shugabanni wanda za su zama jagorori a gare ku saboda fakuwan shi. Amma wai ya zamo cikinmu fa mu wa'inda aka samu wannan jagororin, wai cikinmu ne ake samu wanda za su buɗe baki suna zagin wannan jagororin. Wannan abin hankali ma kaɗa Allah ya sama laysa bi maqbul wannan. Yanzu gaba ɗaya lamarin ya koma wani irin lamari na daban. A ce shugabanmu ya sa mana jagorori waɗanda za mu rinƙa bi, amma wai a cikinmu ya mu ya mu, amma kuma cikinmu ake samu wai masu sukan wannan jagororin. Wannan abin kunya ne. Wannan fa kamar idan muka mutunta shi da irin naɗin da manzon Allah ya yi a lokacin da zai yi wafati. Ra'ayoyikan mutane bai yi daidai da ra'ayin da shi annabi yake ba. Shi yasa aka samu wannan matsaloli. To yanzu mu ma irin sahabbai muke so mu kasance.
Gaskiya ya kamata.
Irin munafukan sahabbai muke so mu kasance. Gaskiya dai wannan duba na basira. Gaskiya wannan abin da muke ya kamata mu nemi canji. Gaskiya. Shi ne. Amma dai abin wallahi abin ba daɗi.
Shi ya izani. Alzaki ina bayan ka akan ka walla a kashe ni akan ka ba mu.